Ya ce, Allahumma laka raka'atu, Allah gare ka kaɗai na ruku'u, wa bika amantu, gare ka kaɗai na imani, wa laka aslamtu, na miƙa wuya gare ka, khasha'a laka sam'i, Allah jina ka ƙanƙan da kai gare ka, wa basari, da gani na, wa mukhi, da ɓargona, wa azmi, da ƙasusuwana, wa asabi, da jijiyoyina, wa mastaqalla bihi qadami, da abin da ƙafafuwana biyu suke ɗauke da shi na jikina, Allah duk sun kwantar da kai gare ka. Ko kuma yayi wannan kalar ya ce,
سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة.
Ya ce, tsarki ya tabbata gare ka Allah ziljabaruti, ma'abocin girma, wal malakuti, ma'abocin cikar mulki, wal kibriya'i, ma'abocin taƙama, wal azamati, Allah kai ne ma'abocin girma. Waɗannan addu'o'i guda biyar duk wacce ya zaɓa yake yi, ko ya wannan kalar yau, ya wata kalar wata ranar, duk ya yi. Du'a'ur raf'i minar ruku', addu'an da mutum zai yi lokacin da zai ɗago daga ruku'u, su ma kala-kala ne, sai mutum ya zaɓi kalar da zai yi ko ya dinga yin wasu kalolin a wasu lokuta, a wasu lokutan kuma ya wasu kaloli. Sai ya ce in ya ɗago daga ruku'u,
سمع الله لمن حمده.
Ce Allah ya ji wanda suke gode masa.
ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
Ce ya Allah, yabo ya tabbata gare ka, yabo mai yawa, tsabtataccen yabo mai albarka a cikinsa, ya kuma ƙara da cewa,
ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Allah, ina yabo gare ka, yawan yabon nan ya kai cikon sammai gaba ɗaya. Allah, yawan yabon nan ya zama ya cika sama gaba ɗaya. Allah, yawan yabon nan ya zama ya cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa, da kuma cikon abin da ka ga dama daga wani abin bayan an cika su. Ma'abota yabo da girmamawa, mafi cancantar abin da bawa ya faɗa, dukkan mu bayi ne gare ka. Allah, babu mai hanawa ga abin da ka bayar, Allah, babu mai bayarwa ga abin da ka hana. Haƙiƙa mai wadata, wadatarsa ba za ta amfane shi a gurinka ba, sai ya yi aiki da ita a inda kake so. Du'a sujudi, addu'ar da mutum zai yi lokacin da yake cikin sujjada, sai ya zaɓi kalar da zai yi a ciki. Misali ya ce,
سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
Ce yabo ya tabbata ga Allah mahalicci na mafi ɗaukaka, ya maimaita wannan so uku ko sama da uku, ko kuma ya haɗa ya ce,
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي.
Ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah mahaliccinmu, da kuma tarin yabo a gare ka, Allah kai mun gafara, ko kuma ya ce,
سبوح قدوس رب الملائكة والروح.
Ce yawan tsarkakewa da yawan tsaftacewa ga Allah ta'ala mahaliccin mala'iku da dukkan rayuka, ko kuma ya ce,
اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين.
Ko ya ce, Allahumma laka sajadtu, Allah gare ka nai sujjada, wa bika amantu, gare ka nai imani, wa laka aslamtu, gare ka na miƙa wuya, sajada wajhi lillazi khalaqahu, fuskata ta yi sujjada ga wanda ya halicce ta, wa sawwarahu, ga wanda ya suranta ta ya ƙawata ta.
Wa shaqqa sam'ahu wa basara, shine wanda ya tsaga min ji ya tsaga min gani. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, albarka Allah ta yawaita, shine mafi kyautatawa wajen yin halitta. Ko kuma ya ce,
سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة.
Tsarki ya tabbata ga Allah, ma'abocin girma a cikin mulki, ma'abocin ɗaukakar mulki, ma'abocin taƙama, ma'abocin girma da ba shi da iyaka. Ko kuma ya ce,
اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره.
Ko ya karanta wannan a sujjada ya ce, Allahumma ghafir li dhanbi kulla, Allah ka yafe min zunubi na gabaki ɗayansa, diqqahu wa jilla, wanda yake ɗan kaɗan da mai yawansa, wa awwalahu wa akhira, da wanda yake a fili da wanda aka yi a ɓoye, wa awwalahu wa akhira, da wanda aka yi a farko farkon rayuwata da wanda na yi a ƙarshe, wa alaniyatahu wa sirra, da wanda na yi shi a fili da kuma wanda na yi shi a ɓoye. Ko kuma ya wannan addu'ar a sujjada ya ce,
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.
Ko ya ce, Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, inni a'udhu bi ridaka, Allah ina neman tsari da yardarka, min sakhatika, ka kiyaye ni daga fushinka, wa bi mu'afatika, ina tawassali da kiyayewarka, min uqubatika, ka tsare ni daga azabarka, wa a'udhu bika minka, Allah ina neman tsarinka daga abin da zai fito mara daɗi daga gare ka zuwa gare ni, la husi sana'an alaika, Allah ba zan iya iyakance yabo a gare ka ba, anta kama asnaita ala nafsika, kamar yadda kai Allah kai wa kanka yabo, kai wa kanka kirari. Du'a'ul jilsati bainas sajadataini, addu'ar da mutum zai yi tsakanin sujjada guda biyu, sai ya ce,
رب اغفر لي، رب اغفر لي.
Ya samu in ya zauna sujjada kafin ya koma sujjada ta biyu ya ce, Ya Allah kai mun gafara, ya Allah kai mun gafara, ko kuma ya ce,
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني.
Ce, Ya Allah kai mun gafara, ya Allah ka ji ƙaina, ya Allah ka shiryar da ni, ya Allah ka gyara halayena, ya Allah ka kiyaye ni, ya Allah kai mun arziki, ya Allah ka ɗaukaka matsayina. Du'a sujudi tilawa, akwai gurare 15 ga mai karatun Alƙur'ani in yana tsakar karatun Ƙur'ani ya tarar da waɗannan alamomi da aka sa in an zo gurin ana sujjada, to in yayi sujjadar ga abin da zai ce a cikin sujjadar, sai ya ce,
سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Lokacin da mutum ya yi sujjadar tilawa Alƙur'ani ga abin da zai faɗa a cikin sujjadar: Sajada wajhiya lillazi khalaqahu, fuskata ta yi sujjada ga wanda ya halicce ta, wa shaqqa sam'ahu wa basara, shine wanda ya tsaga min jina da ganina, bi haulihi wa quwwatihi, dabararsa da kuma ƙarfinsa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, albarka Allah ta yawaita, shine mafi kyautatawa a halitta. Ko kuma ya karanta wannan addu'ar a cikin sujjadar tilawa ɗin ya ce,
اللهم اكتب لي بها عندك أجرا، وضع عني بها وزرا، واجعلها لي عندك ذخرا، وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود.
Allahumma aktub li biha indaka ajran, Allah ka rubuta min lada bisa wannan sujjada da nai, wa anni biha wuzira, Allah ka saryan min da laifina, ka yafe min laifina saboda wannan sujjada da nai, waj'alha li indaka zukhura, Allah ka sanya ta zama taska ta a gurinka ranar alkiyama, wa taqabbalha minni, Allah ka karɓi wannan sujjada daga gare ni, kama taqabbaltaha min abdika Dawuda, kamar yadda ka karɓi sujjadar da annabinka Annabi Dauda ya gare ka. Idan ya zo tahiya, ga yadda ake yin tahiya, sai ya ce:
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Tahiya kala-kala ce, amma malam ya zaɓo wannan kalar saboda ita ce wacce Bukhari da Muslim suka rawaito. Attahiyatu lillah, abinda bawa ya ce attahiyatu lillah, dukkan gaisuwa tsabtata ta tabbata ga Allah, wassalawatu, dukkan salloli sun tabbata ga Allah, wattayyibatu, dukkan tsarkakan ayyuka da aka yi su da ikhlasi sun tabbata ga Allah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyu, aminci ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahaman Allah, wa barakatuhu, da albarkar Allah. Assalamu alaina, aminci ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da kuma a bisa bayin Allah duka na ƙwarai. Ashhadu an la ilaha illallahu, na shaida ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzan Allah ne.